Tsakanin ɗan adam da kuɗi.
Ke mai goro? Yaki, nawa nawa ne goron naki?
Da ɗan 10 da ɗan 20 da ɗan 50.
Ke kwa 'yan mata goron 50 50, wato da ke a haɗa.
Ai Mudi ba shi da kirki. Dattijan banza ne kake ganin sa.
Ƙarshen Mudi.
Ba na so kina ɗaga hankalinki. Wata rana sai labari. Yau fa kimanin shekara 4 fa kina kwance baki da lafiya. Amma Abba bai taɓa tunanin zai nema miki magani ba. Abba bai taɓa shigowa ɗakin nan ya zo ya dube ki har ya ce miki ya ciki.
Ƙarshen Mudi.
Ce duk wani aiki mai muni a garin nan da an yi magana sai a ce baba. Amma wallahi umma da ana canja uba ni dai da na canja.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ƙarshen Mudi.
Har za ka fita?
Ina ruwanki da fitata?
Ga yara duk yunwa muke ji, kaga kai muke jira muka fitowarka.
To na ce bani da shi, idan kuma akwai matakin da za ku ɗauka ku ɗauka.
Ƙarshen
Ki bar wannan magana. Mai hali baya canza halinsa.
Wata irin tafiya ce mai kama da a ci balbal ko kuma kendir wanda kan ce mai kyan banza. Cikin ruwan sanyi ya tara abinsa domin yana son su. Da gobarar fitina ta taso masa tun daga birnin zuciyarsa, sai da ya fasa kowa.
Ya na ga kun yi jigun-jigun kamar wasu waɗanda aka yi masu mutuwa.
Ƙarshen Mudi.
To bari in mun mutu sai ka kwashe mu kai gaba da mu.
Ya kamata kowa ya nemi ta kanshi kawai.
Mu gaskiya abin da ake mana a cikin gidan nan ya ishe mu.
Ƙarshen
Wato ke saboda cin mutunci za ki aika gidan iyayenki wai a baki bashin hatsi saboda dai ki ja man zagi da cin mutunci ko?
Zaki ka haɗu da shi tun da ka bar mu da yunwa.
Ƙarshen
Ka sake turawa a je a karɓar miki bashin hatsi. To na rantse da Allah a bakin aurenki.
Ƙarshen Mudi daga kamfanin Hali Dubu Megabi. Ga shi dai magidanci ne amma babu abin da ya shalle shi da iyalin nasa. Ƙarshen Mudi.
To mun zo ne wa 'ya'yanmu auren 'ya'yan wajenka ne.
Saboda na rasa yadda zan yi da su ko?
Dakata ka Malam Mudi.
A zaune nake ba ma dakatawa ba.
Ƙarshen Mudi.
Kai ba wani shegen da zai aure.
Ƙarshen
Shin idan aka bar shi da yaran nan auren su zai yi? Naga kowa ya zo gurin su sai ya kore su. Gaskiya ni haƙuri na ya riga ya ƙare.
Umma dan Allah ki yi haƙuri.
Ƙarshen Mudi.
Na ga miki ban nama.
An hana.
Ki riƙe naman kuma ina mai tabbatar miki na sake ki saki uku.
Umma. Umma. Inna lillahi wa inna ilaihi. Umma ki tashi.
Sakacin ya kai ga har ya fasa gidan nasa. Ƙarshen Mudi.
Ka kiyaye ni na ce.
Ce ta ba shi damar cin karensa babu babbaka.
Ka samu Maryam da Aisha ka aure su, tana za mu san kai cikakken ɗan duniya ne cikakke.
Ƙarshen Mudi.
Ni zan aure ‘'ya'yana tun da ku kun taɓa auren ƙwarƙo.
Ƙarshen Mudi.
Ni ba ubanki ba ne ko zan cuce ki ne?
Ko yanayin da na ganka ne.
Na ce ki shige mu je ko.
Ƙarshen Mudi.
Lafiya kuka zo kuka tsaya mu haka akai jigun jigun?
Mun zo ne mu sanar maka cewa muna da ciki.
Ciki?
Kwarai kuwa.
Uban waye muku ciki a garin nan?
Kai ka mana ciki.
Ƙarshen Mudi. Wa iyazu billahi, abu bai yi daɗi ba wai an yi da mutum ya ji. In dai kana shan alawa to kama leta a hankali domin ƙarshen ta ƙasa ne.
Ban san kuna. Na bata za ki ga mata abin da ya faru da yayi.
Gaskiya mu baba ba mu san me kake nufi ba.
Gaskiya baba baka mana adalci.
Wa ‘'ya'yana ciki.
Ƙarshen Mudi. Jaruman shirin Sadiq Sani Sadiq, Garzali Miko, Hafsat Adam, Husaina Adam, Antizi da dai sauran jarumai. Ƙarshen Mudi.
Maryam ta mutu.
Ƙarshen Mudi.
Baba ya zubar mana da mutunci.
Ƙarshen Mudi. Labari da kuma tsara shi Musa Usman Jos. Shiryawa Musa Adam Ra. Ɗaukar nauyi Aisha Usman Adam. Ba da umarni Usman Adam Propda.
Ya zama dole mu shiga mu kashe mahaifinmu domin barin irinsu a doron ƙasa ba shi da amfani.
Ban taɓa sanan mutum a duniyan Allah nan kamar yadda na sani ma'aifinmu ba.
Ƙarshen Mudi.
Kuwa rayuwarka ba ta da wata amfani.
Allah da Allah ku yi haƙuri, kada ku kashe.
Mai hali halin tsiya, ƙarshen ka ba zai kyawu ba.